أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Wato muna bayani akan mahimmancin tarbiyya da kuma mahimmancin uwayensu, wato ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗiyansu tun mataki na farko. Kamin ma yaro kai ga zuwa makaranta, mataki na farko shine ku tarbiyyantar da shi a cikin gidaje. Ɗiyanku maza ko mata su taso suna samun tarbiyya ingantatta a cikin gidajensu ta hanyar maganganun uwayen da ayyukansu, suna koyi da ku a maganganunku da ayyukanku. Mataki na farko kenan, kamin su zo makaranta su tasirantu da malamansu ko abokan karatunsu, ko su hito a unguwarsu su tasirantu da maƙwabta da mutanen da suke rayuwa tare da su. Abin da za su fara koya a gidansu shine zai fara tsaya musu a cikin kansu, wato kamin ma wani abu ya biyo baya kenan. Shi yasa wato ku yi ƙoƙarin ya zamo ku ne za ku fara wanke ma ɗiyanku ƙwaƙwalwarsu, wato su taso da tarbiyya mai kyau da halaye da ɗabi'u na gari, ta yadda ko da sun hito waje, abin da kuka koya musu shi zai zamna a zuciyarsu, a cikin kansu, wato kamin abin da zai zo ya biyo baya na tasirin wasu mutane daban, wato wanda zai zamo ku kuka hi wato ba su tarbiyya kamin wani ya zo ya tarbiyyantar da su akan wani abu. To dai da haka shine abin da muke magana. Sai yake cewa a nan wurin Allah yana cewa fitratullahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Ba wancan hadisi da muka ji na cewa wato dukkan abin halitta ana halitta shi ne a matsayin musulmi, uwayen shi ne za su canza shi, su canza shi daga zama musulmi su maida shi ba Yahude ko ba Nasari ko ba Majusi. To sai ka wannan ayar take cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wato fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, wato fitira ta Allah wanda ya halitta ‘yan adam, ya halitta mutane a kanta, ita ce fitira ta musulunci. Allah ce la tabdila li khalqillah, babu wani wato abin da zai canza halittun Allah, ko babu wani tabdil a cikin halittun Allah kenan. Allah shi ya halitta mutane a matsayin su na musulmi, da haka shi ko da halittu ɗan adam ya halitto shi a matsayin musulmi ne. To sai dai in tasirin uwaye ko tasirin inda ya taso yaro sai ya tasirantu da wannan abun da wanda za su canza mishi asalin halittar shi, amma Allah ya halitta ɗan adam a matsayin musulmi kenan. Malam ya ce a cikin wani hadisi da za mu ji cewa akwai wani bayani wanda yake nuni lallai su mutane an halitta su a matsayin fitira ta musulmi. Wato an halitta su akan kasancewa su mutane na ƙwarai, su zama mutane masu ƙoƙarin aikata alheri, mutane nagari, wato wanda za su zama bayan Allah na ƙwarai. Wannan shine abin da Allah ya halitta ɗan adam a kan shi. Amma abin da zai zo daga baya, wato na ayyuka da za su biyo na ɗan adam, su ne abubuwan da za su tasirantu wato ga canza waccan halitta da Allah ya ma ɗan adam, wato na kasancewa shi musulmi na ƙwarai kenan. Sai ya ce abin da ya kamata ga kowane mutum ko kowane uwaye, wajibi ne gare su su yi ƙoƙarin nisanta kawunansu da ɗiyansu daga duk abin da zai ɓata wato tarbiyyarsu, zai ɓata musu fitararsu ta hanyar wato ayyuka kenan. Ya zama sun yi ƙoƙari duk abin da zai gyara musu tarbiyyarsu, ya gyara musu fitarar nan tasu ta tsaya akan yadda Allah halitta ta, ta kasancewar su musulmi na ƙwarai, masu imani, masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin shi, masu halaye da ɗabi'u na gari, to su yi ƙoƙarin bin duk wannan hanyar da za ta taimaka musu su zama sun bi wannan tsari bisa ga yadda Allah halitta su a matsayin mutane na gari. Su yi ƙoƙarin nisanta duk abin da zai gurɓata musu wannan fitira tasu da wannan tsari da Allah halitta su akan shi, na kasancewa su musulmi na ƙwarai, masu son Allah da manzon shi, masu imani da Allah da imani da manzon shi, masu kyautata addinin su, masu halaye da ɗabi'u na ƙwarai, wato su rayu akan addini, su mutu akan addini. To duk abin da zai gyara maka tarbiyyarka, ya gyara maka halayenka da ɗabi'unka, sai ka yi ƙoƙarin wato bi duk wannan hanyar da za ta taimaka maka domin ka samu ingancin rayuwa. Abin da duk zai ɓata maka kuma wannan fitira taka, ka kasance wato musulmi, ko da kana musulmi ba musulmi na ƙwarai ba, ba mai kyautata halaye da ɗabi'u ba, to za ka yi ƙoƙarin nisanta duk wani abu da zai ɓata wato tarbiyyarka, zai ɓata aƙidarka, zai ɓata maka addininka, zai ɓata maka rayuwarka. To za ka yi ƙoƙarin nisanta duk wannan abin da zai kai ka ga lalacewar tarbiyya kenan. Da haka wannan shi ne.
Wato kada ya zama ka tasirantu da abubuwan da suke na sharrin shaiɗan na ɓata, wanda za su kai ga wato lalacewar tarbiyyarka da lalacewar wato ɗabi'arka da kuma wato gurɓacewar tarbiyya da gurɓacewar ɗabi'o'i da halaye da kake da su. To don haka dai wannan shine abubuwan da ya kamata wato mutane su sani, kamar su uwaye da suke da haƙƙi na tarbiyyantar da iyalansu, tarbiyyantar da ɗiyansu, to su tsayu akan wannan. Duk abin da zai gyara musu tarbiyyar su, su yi ƙoƙarin aiki da shi, wanda zai ɓata ta su yi ƙoƙarin nisantar shi. Yanzu da muke a wannan lokaci na zamani na hanyoyin sadarwa, wato ga ilimi ya yawaita, ya yaɗu a ko'ina. Idan mutum ya ƙoƙarin bibiya hanyoyi daban-daban da za su taimaka mishi ingantuwar tarbiyyar shi da na iyalin shi, wato ga hanyoyi na Allah hore daban-daban. Yanzu ga shi ilimi ya yaɗu a hanyar sadarwa, wato tun daga ka ɗauka yanzu ilimi yanzu ga shi kana iya samun shi ko kana garinku, kana ƙasarku, kana gidanku. Za ka iya sauraron shi a radiyo, a tele, wato a intanet duka. In kuma tahiya ce, ga ta nan hanya ta samu sauƙi, ko ina za ka iya zuwa wato domin ka yi karatu, ka nemi ilimi. A hanya ta mota ta sauƙaƙa, ga hanyoyi nan na tahiya ka je ƙasa da ƙasa, gari da gari, jirage ga su nan Allah ya hore su na sama, na ruwa, na ƙasa, duka abin da yake nesa ya zo kusa. Saɓanin da abin da ya gabata na magabata, babu wannan hanyoyin sadarwa na zamani, ba tele, ba radiyo, babu intanet, sannan ba jirgi, ba mota, ba waye, duka suna yawo ne a ƙasa ko bisa jakai ko bisa dokuna ko raƙumma domin su ta neman ilimi don su san abin da zai inganta musu rayuwarsu, ya inganta musu addininsu. Amma mu a zamanance Allah ya kawo mana al'amura a sauƙaƙe wanda za su taimaka mana a rayuwarmu da addininmu. Yanzu ga shi na hanyoyin sadarwa a gidanka, sai ka kunna rediyo, tele, ka kamo intanet, ɗiyanka su ji wa'azi, su ji karatoci, matanka haka. To amma sai aka samu saɓani, aka samu akasi. Wanda abin da yanzu mutane suke yi ba tarbiyyar ce suke ingantawa ba, wato rusar da tarbiyyar suke yi. Da haka ko da yaushe abin da suke yi shine wato kawai sun damu da abubuwan da suka shahi abubuwa na zamani, fina-finai, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye. Sai ka isko cikin gida uwaye da ɗiya da mata, wato da uwayen da ɗiyan da uwayen sun zauna ba su da aiki sai kallon fina-finai, sauraron waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye. A madadin su yi amfani da wannan dama da Allah ya ba su, su inganta tarbiyyarsu, sai suka aje suka koma ga abubuwan da suke wato ruɗun shaiɗan da kuma wato abin da zamani ya zo da shi, wato na ɗaukar hankali kenan. Da haka dai irin wannan abubuwa wato bai kamata mutum ya sakaci da su ba. Allah ya ba shi dama ta hanyar da zai iya, ko da baka yi karatu ba, baka da ilimi, to ta hanyar wannan hanyoyin sadarwa za ka iya duk abin da ka san zai inganta tarbiyyar gidanka, ɗiyanka, matanka, ka riƙa nemo musu. In kastoci ne na wa'azi, wato ka kamo musu tasha ta wa'azi a radiyo ko a tele, ya zamo ka ba su dai wannan dama ta yadda za su inganta tarbiyya, za su inganta halayensu da ɗabi'unsu, ko da a cikin gida ne. To idan kai baka kai su makaranta ba kuma baka koyar da su ba, sannan kuma a cikin gida baka jawo musu hanyar da za ta inganta musu tarbiyyar su ba, sai ka watsar, ka yi sakaci ta hanyar wato bar musu tele, radiyo, internet suna ta shiga kawai ba su da aiki sai kalle-kalle, waƙoƙi, fina-finai, kaɗe-kaɗe, raye-raye, sai ka ga duk tarbiyya ta rushe. Ga shi dama Allah ya hore ta, ko a wani wuri za ka iya samun wato abubuwan da za su kyautata rayuwarka, su kyautata halayenka da ɗabi'unka. Amma sai mutane suka kautar da wannan, suka maida su abubuwa na shaƙatawa, na morewa, na holewa, wato ba su ci ribar abin da Allah ba su wato na ni'imomi a zamanance ba kenan. Da haka kowane mutum ya ƙoƙarin wato ya amfana da wannan ni'ima da Allah ya kawo ta a wannan zamani ta hanyoyin sadarwa, ta hanyar ka inganta tarbiyyar iyalanka da gidanka, ɗiyanka da matanka. Ko da ba su je makaranta ba, idan babu damar tafiya makaranta, ko da ba ka da ilimin koyar da su, to ga hanyoyi nan da za ka iya jawo musu wato ci gaba a cikin gida, suna zaman su, su samu ilimi, su samu tarbiyya mai kyau. Saɓanin idan ka bar su kuma suna koyan abubuwan da ba su dace ba, sai tarbiyyar su ta lalace. Wannan kuma ko da suna zuwa makaranta, idan aka yi sakaci da wannan social media da wannan tele-tele da radiyoyi da waye, internet, sai ka isko shi ma tarbiyyar tana rushewa. Wannan dai shine a taƙaice abubuwan da za mu ji wato na matashiya akan sabon littafin da za mu shiga akan tarbiyya.